Ba. In kana da daman yin haka shine kake da abun nan. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi faman qudira alayhi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. A wajen iyalanka ma haka Allah ya ce, balle. So saboda haka gaskiyan magana shine kai iya iyawanka ne. To in ni na yi, kai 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 kai, to wallahi babu addinin da take da tsari irin na musulunci. Babu addinin da ta wanzar da tattalin arziki irin na musulunci. Da muna bin haƙiƙanin koyarwar musulunci, wannan yunwan da babu shi. Wallahi wallahi da babu wannan yunwa. Miya, romo, tuwon da ka tuka, kai koma menene, ka yi ƙoƙarin aka ce maƙocinka shi ma ya ɗanɗana. To wannan 40, wannan 40, to ai wanda bai da shi kan ai ba za a gane ma bai da shi ba, saboda wannan ya turo mishi, wannan ya turo mishi, kenan shi ma zama mawadaci. Gida 40 iya na gefen daman shi kawai. So amma sai muka ɗauki abun me muka ɗauke shi da bayan hannu, muka yi ta abubuwan da muka ga dama. Kowa kawai ya baddala addinin musulunci, ya baddala koyarwar musulunci. Kowa yana tsoron talauci. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Wannan shine kawai. Masu kuɗi rowa, talakawa mai bakin ciki. Eh to dole ai wasu gayu sun jeru a layi suna zaune kawai, ba abun da suke sai lissafa motocin da yake shigewa. Abun tausayi, sai ga wani matashi ya zo da continue of discussion. Malam ya sha wanka, gashi nan fes fes, kuma matashi ne irinsu. Yana fita suka gan shi sama da ƙasa ya wuce. Ya girgiza kai, ya musu sallama, kuma sai aka yi sa'a ya yi sallama, ya zo ya ba su hannu, ya girmama su. Hannun shi duka raba jama'a. Wannan fa ya riga karya musu logo a tunaninka, tunda ya yi sallama ya zo ya ba su hannu ya girmama su ya wuce. Amma duk da haka wani ya miƙe ya ce, buga abin da ya ce, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wannan kam iya duniya kawai ya ishe. Ya za a iya ya more a nan kuma ya je can? Ƙarya ne kawai baba, kawai dai ya gama iya abun da zai gama sa. Ai mu kan mun yi rakiya kawai. To wa ka rako? To wa kake gaya wa kayi rakiya? Kayi rakiya kai da kanka kake gaya wa kanka cewa kayi rakiya? Wai kayi rakiya a duniyan, wa ka rako duniyan? Abun mamaki, shi da ya wuce sai kaga ya shiga aljannatul uliya, aljannan ma maɗaukakiya, alfirdaus. Shi in yayi wasa kuma ya kasa shiga. Ha, to ga sahabbai da kansu su ma sun samu irin wannan tashawush din, suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumun wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun kawo wannan kukan suka ce kai, masu mawadata sun tafi ba da ladaddaki, za mu zo mu yi sallah tare da su, disam irin sallah iri ɗaya muke a masallaci, kuma azumi ma in ya zo haka muke yi tare duka. Abun mamaki, gefe guda kuma sai su suna ba da sadaka da dukiyar da Allah ya ba su, mu kuma ba mu da abun da za mu bayar. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin kuma ba sanya muku abun da za ku yi sadaka da shi ba? Ga tasbihi, ga tahlili, ga tahmidi, kuma in kuka je kuka yi ai sadaka ne. Sun je suna yi kawai sai suka iske masu kuɗi su ma suna yi. Suka sake dawowa suka ce kai, al'amarin fa ya canza, nan ma ba suna yi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka al'amari yake, Allah yakan fifita mai wanda ya so a cikin bayansa. Don haka dole ne a samu mai wani yafi wani. Wallahi zaka ga wani Allah ya bashi komai jama'a, kyakkyawa, son kowa ƙin me wanda ya rasa, daɗin zance, sauƙin mu'amala, iya tafiya, iya kwalliya. Kun san kwalliyar ma iyawa ne.
Allah, za ka ga wani kuɗi kamar zai kashe shi, amma in ya fita ya yi kwalliya, zai sa kaya mafi tsada, amma in ya fita baya matching nashi. Wallahi akwai wanda ba kayan baya fitting nashi sam, ko kuma bai iya ma kwalliyan ba. To wani Allah ya haɗa mishi duka, duk kaya, duk dressing da ya zaka ce, "Kai, wannan ai da haka ne ma ke zama da yafi kyau." To wani Allah zai haɗa masa wannan duka, ga Ƙur'ani kuma ga hadisi, ko in ce ga hadisai, ga tafsiri, kai, ga kuɗi, ga mota mai kyau, ga mata ma kyawawa kuma masu hankali. Eh, kyawawa masu hankali, masu tsoron Allah, ga 'ya'ya nitsatsu, son kowa ƙin wanda ya rasa. Gidan a nitse, ba tashin hankali. Matan ma ba ɗaya ba, huɗu a jere cas, ba a hayaniya a gidan, ba faɗa. Kuma in ya mutu ya shiga aljanna. Kai kuma malam, duka waɗannan babu. Kuma madadin ka roƙi Allah ya ɗan taimake ka, ka tsira da imani, kuma ka ce ka yi rakiya. Ka raka wa? To saboda haka gaskiya dole ne mu mai da hankali akan harkar makotaka. Wannan dai bayani ne mai faɗin gaske. Akwai bayani da malam ya yi a lokacin da ya gabatar da ni, yake cewa abubuwa da yawa dai sun tunkaro mu, ga kuma abin da yake da alaƙa da matsalolin ƙasa. Lallai ne muna da buƙatar sa ƙasanmu addu'a. In muna addu'a a baya, to yanzu za mu ninka ne gaskiya magana jama'a. Saboda abun da yake tinkarar mu yanzu yana da abu ne wanda yake muna cikin wani critical condition. Amma fa ba wanda zai gane haka sai wanda yake zama ya yi nazari. A nan wannan wajen ba zan manta ba, na zo na ce kar mu ayyana ɗan takara. Na ce kuskure ne wani ya je kan mimbari yana ayyana sunan ɗan takara. Gaskiya ka dinga ɓoye abun a zuciyarka. Eh, ai ba wahayi ba ne, ba wahayi ba ne. Kawai based on yanda ni a fahimta na da yanda na fahimci al'amura da kuma duk wanda ya fahimci yanda ƙasan ta zama, irin yanda muka dinga kama sunayen 'yan takara, muka dinga mara musu baya, da kuma yanda suka zo suka zame mana. Amma abun da na manta a lokacin, kasancewa na ɗan adam ajizi, ƙaramin almajiri, da sai in ce za mu iya ayyana sunan ɗan takarar da muke kyautata masa zato, amma tun da demokradiyya muke, in yi huɗu bai taɓuka komai ba, to ba zai dawo ba. Yanda muka ayyana sunan shi, mu dawo kuma mu ce mu mun yi bara'a da wannan lamarin, kuma har wajen Allah ba mu da laifi, saboda kyakkyawan zaton da muke mishi shine dun yayi kaza kuma bai yi ba. Jama'a, ku yi haƙuri, bai yi abun da ake so ba, yanzu ba hannunmu a cikin sake tazarcinsa. In dai har ya zama dole malami sai ya ayyana sunan ɗan takara, to dolensa kuma ya sake dawowa ya ba al'umma haƙuri da ya ce ku zaɓe wane. Tunda a mimbarin da ya zo ya ce a zaɓe wane, to a mimbarin zai sake dawowa kuma ya ce an yi shekara kaza kaza ba a ga canji kaza ba, jama'a ku yi haƙuri, yanzu kuna da zaɓin zaɓen wani, mu ba ma tare da shi. Amma akwai kuskure mu tafi mu dubi ɗan takara ido rufe. Siyasanmu ya canja zani a Najeriya. Ni ina ga ba daidai ba ne in dai musulmi bai zo ya kyamace wani addini ba, a ce wani ɗan wani addini ya zo wai har ya kyamace musulmi. Wannan rainin wayon ya kai inda ya kai. To komin rashin nagartan mutum, wallahi, in dai a Adamawa kake, in dai a Adamawa kake, komin rashin nagartansa, misali, da ba mu da wannan dokta ɗin, da ba mu da Dr. Belel, sai wani gurɓacecce, sai wani wanda yake gura gurbi, gura gurbin ma ya bayyana, to wallahi in dai da kalmar musulunci ne, shi za a ce a zaɓa. We are all citizens. Dukkanmu 'yan ƙasa ne, muna da inci.
Ƙuri'a ita ce incinmu. Shi yasa sanarwar da aka bayar yanzu, an sake buɗe abin nan na PVC, voters card. Duk wanda ya kai shekara 18 bai mallake ta ba, bai samu yayi ba har aka rufe saboda wasu sungullansa, to yi maza ya je ya samu yayi wannan katin zaɓen. Za mu gwada musu mu ne masu mata huɗu, mu muke aihuwa 20, 30, 50. In banda ma matsaloli yanzu, waye ma yadda da family planning a cikinmu? Kawai matsaloli ne kawai, sai a hankali na yanayin rayuwa yasa yanzu muka sallama. In haka maka tambaya akan family planning, sai dai kaɗan sun koyar da kai kawai, saboda duk irin fatawan da zaka bayar, ai ba kai zaka kawo malam buhu ba, kai malam ba kai saka ba da tallafin buhun shinkafa ko masara. In ka ce mutum ba zai family planning ba, to ai akwai aiki. Amma wallahi a da abinci yake da sauƙi. Haba malam, wane waye family planning kuma ko azalu, balle waɗanda suke da side effect, allura, roba da sauransu. Mu muke da mata huɗu. Kai, wani ma akwai wanda ake hira da shi ya ce ya aure mata 20. A duk da ba burgewa ya yi ba, auri saka ne, kuma irin mutane ne, masha Allah, Allah ya musu baiwa, in dai suka kusance mace magana ya ƙare. Ya ‘ya'yansa rututu jama'a, wayannan duk suna da PVC. Me kake tunani? Inda ya je mata ɗaya, tsanani ‘ya'yansa uku, huɗu, shi zai zo fito yana nuna kyama a gare ka a fili. Wannan ko an tuba mu ba a tuba wajen mu ba gaskiya, in dai a wannan gaba din ne. Kamar yadda na ce muku, siyasa ce ake a Najeriya ta demokuraɗiyya, ta ba mu inci. Wannan maganar da nake, ni ɗan ƙasa ne, ina da doka, ina da inci na in yi ta. Right of expression muna da shi, right of speech muna da shi. Wannan dokan ta ba shi dama shi ma irin wayancan barambarama. To mu ba barambara ma muka yi ba, kawai mun yi magana ce na kiran 'yan uwanmu lallai mu gane cewa ga abun da aka yi mana. Muna da ɗan takararmu wanda muke kyautata masa zato. Mun faɗa kuma, ni wannan shine karo na farko da na taɓa bayyana bayani akan wani ɗan takara. Ban san shi ba, bai san ni ba, kai ban ma taɓa sanin sunansa a duniya ba, duk da ni ɗan Mubi ne. Amma sai gashi cikin ikon Allah, wannan abun da ya zo, sai na ga kawai ba wanda nake ƙauna a rayuwa na sai shi, kuma shi zan zaɓa. In dai kai ko ban da lafiya, in aka kai ni polling unit nawa, shi zan je in zaɓa, saboda wannan abun da aka dasa mana na baƙin ciki. A matsayin mutum na politician, wannan ba aikinsa ba ne. Wannan raba kan al'umma ne. Wannan kunno wata matsala ne a ƙasa wacce ƙasan da aka shaide ta. Adamawa tana daga cikin, ka cire Numan, tana daga cikin ma'ana state ɗin da aka samu tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ko in ce Kirista, waɗanda suka zauna lafiya. An zauna lafiya sosai a ƙasar nan. A wannan jiha ɗin an yi mu'amala mai kyau jama'a. Duk da dai tsakanin musulmai da musulmai ma mun sani ana samun matsaloli, wannan dama normal ne, amma Allah ya taimake mu muna zaman lafiya. Wannan matsala ba daidai ba ne a matsayinsa na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa wanda yake wakiltar al'umma ya zo ya fito da ita. Duk da wasu na cewa ya bayyana kuskurensa, to amma mu dai ga wanda za mu zaba, kuma duk wani wanda yake kishin addini ya zaba. Kuskurensa ta yi masa aiki a gaba da kuma mai irin ɗabi'ansa. Ƙasa duka na mu duka ne, zo mu zauna mu haɗa kai mu ciyar da ƙasa gaba. Ba ma ƙyaman kowa, demokuraɗiyya ta ba kowa dama, amma lallai wanda ya ƙyamace mu sai mun nuna masa shine mafi muni wanda za a ƙyamata. Mata a gidaje, abubuwa da yawa, akwai nasihu da yawa da ya kamata musu. Amma wannan mukabilin, ko in ce wannan lokaci ne wanda yake ya riga ya zama ƙanƙanin lokaci. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu tunatar da su. Cikin abun da mu tunatar kawai akwai maganan wannan zaɓen. Yana da muhimmanci tun daga mataki na sama har zuwa na ƙasa.
In mace tana da dama, a yi ƙoƙari masu katin zaɓe su zo su yi mai su fita da yaddan mazajen su zo su yi wannan zaɓe, saboda okay. Na'am. Saboda haka lallai ne su yi wannan zaɓe, kuma ko da dama mata ba su abin nan ba, mu ma insha Allah in adadinmu a ce kowa yana da voters card, za mu ba da mamaki. A jihar Adamawa muna da local government 21, kuma babu local government da zaka je ba za ka sha mamakin musulman da suke cikinta ba. Saboda haka mu ba wai mun ce siyasa dole dole addini sai an zauna ana ta sa addinanci a ta ɓangare babu. Mun yadda kowa zai iya mulkan mu, kuma kowa wanda yake bibiyan mu ya sani, wallahi ko kai waye ne, ko limamin masallacin Juma'a ne, in ka zo kana yin ba daidai ba, ma tare da kai. In dai za ka na zalunta al'umma ko kana yin abun da ba daidai ba, bara mu ce siyasa addini mu ci gaba da kare ka ba. Wannan kuma ya zama wani abu daban. Amma a wajen zaɓe, mu zo mu zaɓe ka, za mu maka wannan kara. To amma ka kiyaye, ba iya mu ba. Yanzu ko shi dokta da muke masa fatan ya ci wannan abun, ba iya wai zai zo ya musulmai aiki ba ne. Wallahi ko ba su zaɓe shi ba, mu hadaf namu da tsarin musulunci, in Allah ya bashi dole ya kyautata musu. Ko da iya mu kaɗai ya keɓance yana yi wa baya kyautata baya musu, wannan ya aikata babban kuskure kuma ya saba wa Allah, saboda su ma yan ƙasa ne, dole musu adalci, dole mana adalci duka. So a taƙaice, wannan mulki na Allah ne, yana ba wanda ya so. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zaɓar mana shugabanni na ƙwarai, ya tseratar da ƙasarmu daga guguwan hayaniya da masifa da take tinkarar mu. Ka ji mutum ya zo yana mummunan baki wa Najeriya, ya ce ai 2023 Najeriya za ta tarwatse. To in ta tarwatse, gidan uban wa za ka je? Akwai inda za ka je fi maka ƙasanka Najeriya? Babu. Ba ƙaramin wauta ba ne mutum a same shi yana da hannu wajen lalacewan ƙasansa. Wallahi sai ka tambayi waɗanda suke rayuwa a ƙasan da ba nasu ba, ka ji irin takaicin da suke ciki. Wace ƙasa ne ake gani ita ce uwar duniya? Ba ita ce America ba ake gani? To in ka mutu, duk kuɗinka ma, in ka mutu a wajen, wurgo gawanka za su yi gari ƙasanka. Ba sa buƙatan ma a binne gawanka a wajen. To me ribanka? Ka zo ka tarwatsa ƙasar naka, ka hana ta zaman lafiya, ka je gawanka ma ba a buƙata ta a binne ta a can. To me kenan? Ka tara manya-manyan gidaje, ka tara manya-manyan kamfanoni a ƙasashensu, ka mutu sai su ƙwace shi. Abu ne ga su nan, tarihi duk sun sajjala mana al'amuran na waɗanda ba sai mun kama suna ba. Su shugabannin da suka gabata nan sun gina katafarin kamfanoni da sauransu da gidaje, nawa suke samun iyalansu a kai? Kaje kawai kana ta kaiwa makiyanka ci gaba, ka bar ƙasanka wani iri. Don haka gaskiyan magana, muna buƙatan addu'a akan harkan siyasar Najeriya. Ba daidai ba ne mu dinga faɗace-faɗace wa junanmu. Nasiha na ƙarshe, bangan siyasa. Bangan siyasa. Nasu Malam Hamza, wannan haƙƙi ne akan ku malam. Kusan tun yanzu duk wani abun da yake da alaƙa da wani karatu da aka yi na muhadara, a dinga sa wannan ajanda a ciki. Bangan siyasa, malam, wannan yana mugun haddasa gaba da kashe rayuka da zubar da jini wanda ba a sanin iya adadinsa. Kuma abun takaici, da wanda aka ƙirƙire su a matsayin 'yan banga din, da wanda aka zubar musu jinin, da wane ne, duka suna tashi ne a zero. Saboda wancan ya kaɗa ya yi Abuja, shikenan. Dudu ban shige kwana 10 ne ko abun da ya kama da haka ba daga dawa daga Abuja. Na je na gani yayi, na ce haka Abuja take. Duk waran da muke sha ɗin nan su ba su sani ba malam. Ban sani ba dai ko wani gefe haka, amma ni dai area da na je ban san babu wannan wahala. Malam, na buga kauyanci iri-iri. Kwarai da gaske. Abinci wannan zaka ga wai ana ci, za a ci a je zubar bola. Ya zubillah.
Abinci mai kyau malam, saboda an ci an ƙoshi, za a dafa wani bola za a je a zubar da shi. Gashi abinci ne mai kyau zan karya da sauransu. ‘Yan uwa suna ji na, sun sani. Wallahi na ce kai, wai babu ba maganan dumame ne? Ce dan Allah ka rufa mana asiri, ya ka ba mu kunya, ana ganin ka waye. Na ce to ni kwana nawa ba masara? Ya ce to ai injin ma ba za ka ga injin niƙa ba ma nan, injin niƙa ma babu shi. Kana maganan dumame malam, ga kaza ga koyi ga wallahi malam akwai abun al'ajabi da abun tausayi. Sai na fara tambayan kaina ne, ina da iyalai, ina da 'yan uwa, ina da kowa, to me suke ci su? In zauna in ci wannan, su kuma masaran ma suna ta fama da shi. Wani ustazun da ƙyar zai je aune mudu 2 masara, an ce injin niƙa ma babu. Malam kai za a dafa normal abincin ga sunan taliya, indomie, wane ne, kaza, wallahi sai kaga yaran su ba za su ci ba. A tura a je shopping complex, a tafi a sayo shawarma, a yau wasu abubuwan dole kawai wallahi ko ka ki ko ka so sai ka gwada ƙauyancinka. To ba za a bere ba ka san baka taɓa cin shi ba. Wani birani, wani wane ne, wani abun na ce in na ci gaba da ci zan yi amai, haka zan haƙura da ci shi. So wannan ina suka san wannan rayuwar da muke ciki? Ba su sani ba. Saboda haka gaskiyan magana, harkan bangan siyasa in kai ka cuce kanka, ka cuce wanka, ka haddasa gaba, su sun je can Abuja suna rayuwa rayuwa mai kyau. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsirar mana da imanin mu, ya amintar da mu a wannan ƙasa, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari, ya kuma taimake mu baki ɗaya, ya dafa mana, ya abin nan namu a cikin al'amuran mu tun daga mataki na da'awa da kuma harkokinmu na nema. A wannan shine abin da ya sauwaka daga gare ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.